الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na tara cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Yau 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 19 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 35 a cikin Suratul Ahzab. Amma kafin nan ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana mai albarka, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne ya sai kaya, sai na tambaye shi farashi, sai aka ce 10,000. Dama mun saba yi da shi, ina ɗora masa riba, sai na ce masa 10,500. To malam, bayan mun gama ciniki da shi, sai na je gurin da zan sai kayan sun tashi, sai na je wani gurin, malam, su kuma a tsohon farashi. To malam, a ragin da aka samu nashi ne ko kuma riba ta ce? Bayan sun gama ciniki da shi, sai ya je gurin da zan sai kayan. Oh to, na'am na'am na'am. Sai na je wurin su kuma da tsohon farashi ne. To ragin da aka samu nashi ne ko kuma riba ta ce? Yayin da kuka kulla ciniki, a kayan baya tare da kai ko baya tare da shi. Saboda haka wannan ciniki da kai, in dai baka karɓi kuɗi ba, to kai kun saba ma Allah, kun yi dainu addainu biddain. Kana bin sa bashin kuɗin kaya, shi kuma yana bin ka kaya, duk kun rabu a haka, kuma kun kulla ciniki. To wannan ya zama to addainu biddain. Amma in ka riga ka karɓi kuɗi da zummar zaka je ka samo kayan ka sayar masa, to wannan cinikin salam ne. Idan ka je ka samo kaya sun yi ƙasa da yanda kuka yi, ribar taka ce. Idan ka samu kaya sun yi sama da yanda kuka yi, asarar taka ce, domin kun riga kun auna ciniki. Al-ghunmu bil ghurm, haka shari'a ta zo da shi. Amma wannan tsarin ciniki da kuka yi, kun aikata haramun, kun yi bai'ud daini bid-dain wanda bai halatta ba. Ya zo a hadisi, duk da yake hadisin bai inganta ba, amma malamai sun yi ijma'i a kansa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha anil kali bil kali, ya haramta wato cinikin bashi da bashi. To shine kamar wannan cinikin da kuka yi, bashi ne da bashi. Amma idan kun yi ne da zimmar kan cewar zai aike ka, kai ka je ka samo masa, to wannan in ka je ka same shi da tsohon farashi, in ka je ka same shi da tsohon farashi, dole ka gaya masa cewa gashi tsohon farashi ne. Sannan abin da kuma ya dora maka na riba, wannan sai ya zamanto da ittifaki a tsakankaninku yayin da ka zo masa ka gaya masa da ainihin farashin. Domin ya halatta ya zamanto ta fuskar wakilci, ka ce baka da wannan kaya, amma wannan kaya 10,000 ne, amma za ka ɗora min ribar 500 in na siyo maka, sai ce ya yarda. To idan ka je a lokacin nan ba ku kulla ciniki ba, ya wakilta ka ne. To in ka je ka samo shi da farashi ƙasa da haka, to shi wakili amintacce ne, dole ka gaya masa a farashin da ka samu. In ya so nisbarsa ta riba, kamar yadda ya yi a cikin waccan, ya baka kashi 1 cikin 20, abinda ka samu na ragowa sai ya zamanto ka ɗauki kashi 1 na cikin 20, ko kuma abinda kuka yi yarjejeniya a tsakankaninku bayan ka riga ka kawo maka da shi, bayan ka riga ka zo masa da abin da ka saya. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai amfani, amin. Ina da tambaya game da account na mudaraba da bankunan musulunci suke yi kamar su Jaiz, Taj, Lotus da sauransu. Menene matsayin kuɗin da suke bayarwa duk wata ga masu ajiya a wannan account ɗin?
Eh, wannan kuɗi da suke bayarwa duk wata kaso ne na ribar mutum a cikin mu'amalar da aka yi ta mudaraba din. Suna yin abin da ake ce ma wato at-tanzidul hukmi, wato constructive liquidation. Sai a kaddara cewa an gama mudaraba, inda yau za a gama wannan mudaraba, a wato kayan da aka sayar ko mu'amalar da aka yi ya zamanto an ɗauka cewa ta ƙare, a duba a gani riba aka samu ko asara aka samu. To idan aka samu sai a ga kuɗin da kowa ya bayar da kuɗin da banki ya sa. In aka ware ka san bankin a matsayinsa na sharik, to a cikin kuma a cikin abin da kuma yayi na gudanar da dukiyar sauran mutane, a ware kasansa a matsayinsa na mubare, wato mai juya kuɗi, ribar da ya zamanto ta waɗanda suka sanya kuɗi, kowa sai a duba a gani nawa ne kuɗin da ya sanya, sai a gano nisbarsa a cikin wannan. Duk wannan za a iya yi da lissafi da kwamfuta. Saboda haka kowa ribarsa a cikin watan sai a sanya masa. Wannan ya halatta, ba kuma bashi ne da ruwa ba, abu ne wanda aka gina shi a bisa ainihin tsarin accounting, tsarin lissafi, bisa yadda wato mu'amalar ta kasance. Kuma ka'idodin da ake bi sanannu ne. Program ɗin na kwamfuta da aka yi abu ne wanda aka yi shi bisa tsarin yadda shari'a ta ce, tunda cikin wato a ma'ayir, wato ka'idodi na shari'a na wannan mu'amalar da bankunan musulunci suke yi, wanda a cibiyar wato lissafi da bincike na ma'aikatun addinin musulunci, na wato cibiyoyin har hada-hada kuɗi ta addinin musulunci wadda take a Bahrain, wadda ake ce ma AAOIFI, wannan cibiya sun fitar da wato al-ma'ayir ash-shar'iyya, wato ka'idodi na shari'a, daga ciki har da ka'idar yadda ake lissafin riba a cikin mudaraba. To bankunan suna bin wannan tsarin ne. In wani abu ya so samu kun, in wani abu ya so sama mutum, ya so sa masa zuciya kan mu'amalar bankunan musulunci, yana da kyau ya yi tambaya. Amma ina so in shaida ma 'yan uwa cewa bankunan nan na musulunci abubuwan da suke yi suna da kwamiti ta malamai, da su wannan kwamiti su ne za su duba dukkan wata yarjejeniya ta mu'amala da za a yi, a tabbatar ta dace da shari'a. Sannan akai babban bankin Najeriya, su ma akwai malamai wanda za su duba su tabbatar ta dace da shari'a. Sannan idan aka kawo ma bankin, akwai ma'aikata waɗanda suke su ma'aikata ne da ake biyan su albashi, kamar yadda ake da accountant, ake da lawyer, to su ma akwai ofisoshi da ake ce musu shari'a officers, wanda suke kula da cewar abin da kwamitin malamai na shari'a na bankin ya ce ya dace da shari'a, su tabbatar a ɗaiɗaikun mu'amalolin da ake an ɗabbaka wannan ka'idar ko ba a ɗabbaka ba. Idan aka buga ba a ɗabbaka ba, to za su ɗaukaka bayani zuwa ga shugabancin bankin don a gyara. To sannan bayan dukkan watanni akwai masu bincike daga babban banki za su je, duk da ba ƙwararru ba ne a cikin shari'a, amma suna ƙoƙari su tuntuɓi malaman da ke cikin babban banki na shari'a da ke majalisar babban banki wanda suke gudanar da sha'anin cewa a kula da harkar mu'amalar addinin musulunci. Suna tambaye su me ya kamata su duba a mu'amalar mudaraba, a mu'amalar murabaha, don su gano ko an yi daidai ko ba daidai ba. Saboda haka bayan duk watanni 6 za su je su bincike su. Ba za su ce za su binciki duk mu'amala ba, amma sai su ɗauki waɗansu mu'amaloli haka a zaɓa kawai za su bagatatan, haka za su zaɓa domin su gani ko akwai abin da ya saba shari'a. In akwai abin da ya saba shari'a, sai su kawo ma babban banki kan cewa a duba a gani, inda gangan ne bankin sai ya biya tara, in kuma bisa kuskure ne sai a gyara musu kuskurensu. Na haka ina sanar ma da al'umma abubuwan da bankunan nan suke yi na musulunci an assasa su a bisa asasi wanda yake kyakkyawa mai tabbatar da kan cewa an bi shari'a. Amma babu laifi idan mutum ya ga an yi abu da ya sosa masa rai ya tambaya, amma fil ghalib abin da ake ya dace da shari'a. Saboda haka mutane su sami yaƙini wajen mu'amala da su akan cewar mu'amala ce wadda ke ta dace da shari'a. Kuma malaman nan da suke zama a cikin majalisan waɗannan bankuna sanannun malamai ne, Sanannun malamai ne, za ku iya sani kowane banki ku ga suwaye shari'a office, suwaye shari'a committee ɗinsa, ana ce musu advisory committee of experts, ACE, da su da kamfanonin takaful na inshorar musulunci da kamfanonin hada-hadar hannun jari na capital market na kasuwar shinko, duk sai sun samu irin wannan kwamiti na malamai. Sannan kuma sai sun samu ma'aikata wanda suke tabbatar, wanda ake ce musu internal shari'a compliance unit, wato waɗanda suke kula da cewa a cikin gida, a cikin cibiyar ana bin shari'a kamar yadda kwamitin malamai na cibiyar suka ce a bi shari'a. Na yi wannan bayani ne saboda akwai mutane da dama da suke jefa shakku a cikin zukatan mutane dangane da bankunan musulunci, suna cewa ba su da bambanci da bankunan riba. Wannan zalunci ne da kuma magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Mutum in yana so ya tsaya ya karanta wannan abu, ya tsaya ya ga abin da ake yi. Kuma alhamdulillah, tahaddufan bi ni'matillah, tunda aka fara wannan abin na tsaya da mu aka kafa wannan al'amari din. Kuma lokacin da aka kafa shi, dukkan ka'idodi da muka san kan cewa shine na shari'ar musulunci mun tabbatar an aiwatar da su. A yau ka'idodin da babban bankin Najeriya ya sanya, wanda yanzu cikin arzikin ma da aka yi mana a wannan ƙasa, dokar da ta kafa bankuna ta fitar da doka ta ƙasa fa wadda take wadda majalisa ta zartar a Senate, ta tabbatar da tsarin waɗannan bankuna na musulunci da kuma tsare-tsaren da aka sanya domin ya tabbatar da kan cewa an bi shari'a a cikinsu a wajen mu'amalarsu. Saboda haka da Allah an za a yi magana, a yi magana da adalci da ilimi. Adalci shine wanda zai hana zalunci, ilimi shine wanda zai hana jahilci. Dama abubuwan nan guda biyu su suke kawo kaucewa tafarki. Kai magana ba da ilimi ba, ko kana da ilimin amma kai magana bisa zalunci. To a guji zalunci, a guji jahilci. Babu laifi in ka ga wani abu da ya so sa maka rai kai tambaya, amma ka fito kai musu kuɗin goro kai magana haka shaci faɗi, ka ce wannan abin da bankunan suke yi duk ba shari'a ba ne, duk ba daidai ba ne, kuma inda za a tsiye ka baka fahimci ma abin da suke ba, baka fahimci ma abin da suke yi ba. Wal hukmu ala shay far'un an tasawwuri. Ba za ka iya hukunci akan abu ba sai ka fahimce shi. To baka fahimci yaya murabaha take ba, baka fahimci yaya take ba, ta yaya za a yi kai hukunci akan cewa wannan riba ne? Kuma ko ka fahimci murabaha ta yadda take a cikin littattafan fikihu, amma yanda ake aiwatar da ita a zamani baka fahimce ta ba, shi ma kaga za ka yi zalunci a nan wajen. Na ɗauki lokaci wajen wannan bayanin saboda a janyo hankalin al'umma mu zamanto masu adalci, mu zamanto kuma masu aiki da ilimin. To saboda lokaci insha Allah sai Allah ya kai mu a amsa sauran tambayoyin. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Na'am.
وإذ تقول للذي أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منهما وطرا
منها
زوجناكها. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Na'am, hasbuk. Alhamdulillah. Allah jalla wa ala ya ce innal muslimina wal muslimat, haƙiƙa musulmi maza da musulmi mata, wal mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitat, da masu da'a ga Allah maza da masu da'a ga Allah mata, was sadiqina was sadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, was sabirina was sabirat, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'at, da masu ƙanƙan da kai cikin tsoron Allah maza da masu ƙanƙan da kai cikin tsoron Allah mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu sadaka maza da masu sadaka mata, was-sa'imina was-sa'imat, da masu azumi maza da masu azumi mata, wal hafizina furujahum wal hafizat, da maza masu tsare farjunansu da mata masu tsare farjinsu, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, da maza masu ambaton Allah da yawa da mata masu ambaton Allah da yawa, a'adda Allahu lahum maghfira, Allah ya tanadar musu wata gafara mai girma, wa ajran azima, da lada mai girma. Wato wannan ayar kamar yadda Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka ruwaito daga hadisin Ummu Salama, an ambaci cewa wato dalilin saukarta shine ta ita Ummu Salama ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce me yasa mu ba a ambatan mu a cikin Alkur'ani kamar yadda ake ambatan maza? Tace ban farga ba sai gashi wataran, sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira akan mimbari, alhali ni kuma ina tsefe kaina, ina taje kaina, ina cikin ɗaki. Sannan sai na fito zuwa ga rumfar ɗakina, rumfar wato sassana, sai na kasa kunne na a jikin wato a tankar dabino wanda yake ita ce ta kare ɗakin da masallaci. Sai na ji shi akan mimbari yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah ta'ala yaqul, Allah ta'ala yana cewa innal muslimina wal muslimat, sai ya ambaci ayar har ƙarshen ta. Saboda haka kamar wannan ayar ta zo ne ta nuna cewar shi wannan addini na musulunci addini ne na maza da mata, kamar yanda maza suke ake duk abin, wato addini ne wanda hukunce-hukuncensa da maza da mata duk ɗaya ne. Asali dukkan wani hukunci da ya zo da ya shafi maza to ya shafi mata, sai in dalili ya zo akan keɓance wani jinsi daga cikinsu. Saɓanin sauran shari'o'i kamar shari'ar Yahudawa, ita shari'ar Yahudawa ta maza ce kawai, mata ba su da wani mahalli a ciki, sai ɗan kaɗan na hukunce-hukunce da suka zo, kamar su ba a san da su ba.
To su kuwa ita ku shari'ar musulunci ta zo duk inda kaji aka ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga dai khitabin ga maza ne, ya ku waɗanda suka yi imani, to mata sun shiga ciki, duk da maza aka fuskanci khitabin da su. To sai kuma aka zo aka ware su da ambato a cikin wannan aya. Kuma wato duba da an ambaci matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da falalarsu da kan cewa a wadda duk ta aikata kyakkyawa nu'tiha ajraha marratayn. To su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam an riga an gama su ne kadai, ba yadda za a yi wata mumina ta zamanto matar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk irin aikinta. To ita kuma falala a wajen Allah, falala a wajen Allah, Allah bai rataya ta ba da jinsin mutane. Allah bai ce Larabawa suna da gafara da lada mai girma ba, ko farare suna da gafara da lada mai girma, ko a dogaye suna da lada mai yawa da ko gajejjeru. A'a, Allah bai rataya falala da wani abu wanda yake na asalin halitta ba, wanda ba za ka iya canza shi ba. Allah ya rataya falala da tsira da sifofi na ilimi da aiki wanda kowa zai iya samun wannan. To shine sai Allah ya ambace su a nan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna gaskiyar addinin musulunci, cewa addinin musulunci ba addinin wariyar launin fata ba ne, ba addinin jinsi ba ne. Yanzu kamar duk yanda mutum ya kai da kaifin tunaninsa da arzikinsa, in dai yana cikin wato ɗabakar bayi a cikin addinin Hindus, to babu yadda za a yi a kai shi martabar wato waɗanda suke su ne fiyayyun al'umma. In dai kana duk irin duk basirar da Allah ya maka, da duk kuɗin ma da ka tara, da duk ilimin da ka tara, ba yadda za a yi ilimin ka ya ɗaukaka ka, ka je zuwa ga ɗabakar waɗanda suke masu fifiko. Haka tsarin yake, tsari ne tabaƙiya, kuma gadanta ake yi. Nan ku a cikin addinin musulunci ba a gadan falala, ba a gadan walici, kai hatta limanci ba a gadansa, ba a gadan ilimi. Kowa tasa ta fushe shi, kowa idan yayi bakin ikonsa zai samu. Man ya'mal su'an laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab, man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-janna wala yuzlamuna naqira. Ba da burace ba da gorace goracen ku ba ne, ba kuma da gorace goracen ahlul kitab ba, ku ce wai mumu ne kaza, mumu ne kaza, ba da wannan ba ne. Wanda duk ya aikata mummuna za a yi masa sakamako akan wannan aikin, wanda kuma ya aikata kyakkyawa, ko mace ko namiji, alhali yana mumini, to waɗannan Allah ya ce za mu shigar da su aljanna, ba za a cuce su ba ko da da irin ɗigon nan ne da ke jikin ƙwallon dabino. To wannan shine ka'idar addinin musulunci. To nan shine Allah madaukakin sarki ya fayyace waɗannan sifofi guda 10, wanda wato saboda uslubin ya zo don ya tabbatar da samun nutsuwa a cikin zukatan musulmi maza da musulmi mata, sai aka buɗe khitabin da inna, kamar wato suna shakka ne, kamar an ɗauke su a matsayin masu shakka cewar su ma suna daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su da falala, suna daga cikin waɗanda Allah ya ba su matsayi. Sai Allah ya ƙarfafa wannan da buɗe khitabin da taukidi, ya ce inna, lallai musulmi maza da musulmi mata. Al-islam a nan ana nufin wato tamassuki da zahiri, shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, da tsayar da sallah da ba da zakka da yin azumi na watan Ramadan da hajji ga wanda ya sami iko. Sune al'amalu zahira. Domin wannan shine zahirin abin da musulunci yake nufi. Imani kuwa wanda suka riƙe, suka yi riko da abubuwa na i'tiqadat, na abubuwan da ake imani da su, na ayyukan zuci, na ayyuka wanda suke a ɓoye batina, su ne imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da ƙaddara, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Imani da musulunci in suka haɗu, idza jtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa jtama'a, idan suka haɗu sai su zamanto daban, imani daban, musulunci daban. In kuwa suka rabu to sai zamanto da ma'ana ɗaya ne.
Yanzu kama a nan da yake sun haɗu sai suka zamanto da ma'ana daban. Za a iya samun musulmi amma ba mumini ba, amma duk mumini musulmi ne. Allah ta'ala ya ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ƙauyawan larabawa suka ƙauyawa suka wato bararo na daji suka ce mun yi imani. Allah ta'ala ya ce kada ku ce kun yi imani, ku ce mun musulunta, amma har yanzu imani bai riga ya shiga cikin zukatanku ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci yayin da yake zina baya yin zinan nan alhali yana mumini. Amma haga ba ridda ba, yana nan a musulmi amma babu imani, an zare sifar imani yayin da ya zamanto a cikin wannan hali. To wanda yake nuna kan cewa imani mataki ne sama da wato ayyuka na zahiri na musulunci. To Allah ya ambace su bayan musulmi maza da musulmi mata da mumine maza da mumine mata da kuma walqanitin. Alqunut shine at-ta'a, masu da'a ga Allah maza da masu da'a ga Allah masu da'a ga Allah maza da masu da'a ga Allah mata a cikin dukkan sauran mu'amaloli suna bin Allah a cikin dukkan mu'amalolinsu. Wannan ya hada sauran ayyuka na wajibai da mustahabbai da sunnoni da mustahabbai, kuma ya hada ayyuka waɗanda suke na ibadat da ayyuka waɗanda suke na mu'amalat. Wato masu da'a ga Allah ne a cikin dukkan sha'anoninsu, suna lizumtar biyayya ga Allah da mazansu da matansu. Sannan Allah ta'ala ya ambaci wasadiqina wasadiqat, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, wanda wato maganarsu take dacewa da aikinsu, kuma waɗanda suke yin karda don gaskiya a cikin magana ba sa ƙarya, domin gaskiya sifar imani ce, kamar yadda ƙarya sifar munafikai ce. Alamar mumini ya zamanto mai gaskiya, amanar munafiki ya zamanto maƙaryaci. To wannan gaskiya wato a cikin mu'amalarsu, a cikin tsakaninsu da Allah, suna faɗan abin da suke yi. Allah ta'ala ya ce lima taquluna ma la taf'alu, ba za su faɗa abu ba amma a cikin zuciyarsu su san ba da gaske suke yi ba. Sannan a cikin mu'amalarsu da mutane, wajen ba da shaida za su faɗi gaskiya, wajen hukunci za su faɗi gaskiya, wajen wato al-mu'aqadat, al-mu'amalat da suke yi, abubuwan da za su kulla na mu'amala, to za su kiyaye gaskiya, babu ha'inci, ba cin amana. Wajen amana da aka ba su za su yi rukunta da gaskiya, ba zaman, ba sata, ba algus, ba almundahana, ba sama da faɗi. Duk waɗannan abubuwa wanda suke nuna rashin amana da rashin gaskiya suna barinta. Sannan wasabirina wasabirat, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Haƙuri dole sai da shi sannan rayuwa za ta yi. Da wanda haƙuri yawanci, haƙuri dama malamai sukan ambace shi iri uku: haƙuri akan bin Allah, da haƙuri akan barin saɓan Allah, da haƙuri akan musibu da za su samu mutum. To sai sun haɗa waɗannan gabaki ɗaya, domin abin Allah dole yana buƙatar haƙuri, dole yana buƙatar haƙuri. Saboda haka shi yasa zaka ga yawanci ma'aurata akan tai musu magana akan haƙuri, saboda shi aure ibada ne, bin Allah ne. Saboda haka ba zai yiwu ya zamanto kan cewar an yi wannan rayuwa babu haƙuri ba, kamar yadda rayuwar gabaki ɗaya ba za ta yiwu ba sai da haƙuri, sai da haƙuri, domin nasara ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da haƙuri a rayuwa. Wannan ƙa'ida ce da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta. Sannan ya ce wal khashi'ina wal khashi'at, masu khushu'i. Al khushu' shine al khudu, kankan da kai, da nutsuwa, da rashin da sannu sannu, da rashin hargowa, wadda kuma aka yi ta saboda tsoron Allah da jin cewar Allah yana ganinka. To wannan makami shine makamin ihsan, ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa, idan baka ganinsa ka san yana ganinka, to ka lizimci wannan a cikin rayuwarka. To waɗanda suka yi wannan su ne masu khushu'i, wanda sallah take sanya wannan. Walladina qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sallah tana kawo wannan khushu'i. Sannan masu sadaka, sadaka ita ce wato dukkan nau'i na ihsani ya zuwa ga halitta. Ya hada sadakar wajiba ita ce zakka, da sadakar mustahabbi. Sadakar mustahabbi din kuma ta hada sadakar ka bama mutum kayan aro, ka bama mutum abin da zai ci, Ko kai waƙafi na dundundun wanda mutane za su yi ta amfana da shi, ko kuma ka bama mutum almaniha, kamar ka bama mutum akuya, a ce duk kullun ya rinka tatsan nonon kamar yadda take a da a asali. Amma yanzu waye zai kyautar akuya? Amma dai za ka iya bama mutum mota, ka ce ga mota nan kai ta amfani da ita har sai lokacin da ka samu ka gyara motarka. Mutum motarsa ta yi abin nan, injinta ya buga, ba shi da halin yin wata sabuwar mota, sai ka ce to ga mota nan kai ta amfani da ita har sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka samu. Wani nau'i ne na maniha, duk yana daga cikin sadaka. To ita kuma sadaka hanya ce ta samun wato maganin masifa, domin kamar da kuma samun wato tsira daga halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sana'iul ma'ruf taqi Masari as-su. Ayyuka na kyautatawa wato tana kare mutum daga mummunan halaka. Ya zama to mutum ka samu mummunan ƙarshe ɗin nan, to sana'iul ma'ruf tana maganin wannan. Wa sadaqatu sir tudfi'u ghadabar rabb. Sadaka a ɓoye tana buce fushin Allah, tana kashe fushin Allah. Ka aikata zunubi wanda zunubin nan yana kana ta ganin tasirinsa a rayuwa. Dan zunubai suna da tasiri, kaga arzikinka sai rashin albarka yake yi, kaga tsanani sai zuwa yake maka ta ko'ina, uquba daga Allah akan mummuna da ka aikata. To sadaqatu sir tudfi'u ghadabar rabb. Ka rinka sadaka a ɓoye tana ije fushin Allah. Wa wasilatur rahim tazidu fil umr. Sada zumunci yana ƙara maka tsawon rai. To kaga duk wannan sun fada a cikin nau'i ne na sadaka. Hatta sadaqatu, hatta silatul rahim nau'i ne na sadaka. To masu sadaka a maza da masu sadaka mata, da kuma masu tsare farjinsu maza da masu tsare farjinsu mata. Tsare farji wannan zahirinsa zai nuna kan cewa ba sa zuwa ba sa zai kema sha'awarsu itlaqan. To amma abin da ke cikin suratul mu'minun da suratul ma'arij sun fassara wannan, wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Sai dai ga matayensu na aure ko abin da hannayensu suka mallaka. Yanzu abin da hannaye suka mallaka babu su. Yanzu abin da hannaye suka mallaka babu su. Kar ku ji cewa 'yan Janjaweed, 'yan rapid, 'yan waɗannan mutamarridun, 'yan tawayen nan na Sudan, kun sai yanzu sun zo suna ta kama mata suna ta sayarwa. Suna ta sayarwa. Mutum ya ce zai je ya sayo mace a Sudan, ya ce zai mai da ita aw ma malakat aymanukum. Wannan abin nan in kai haka zaka je ka fada cikin zina. Amma in ka saya tun dan ka ba su yanci, babu laifi ka saya ka yantar da ita a kafara, kamar yadda fatawan malamai ta kasance. To tsara farji ya nuna kan cewar ba sa zina, ba sa aikin mutanen Annabi Lut, ba sa aikin lesbian, ba sa aikin neman dabbobi da dukkan nau'i daban-daban na biyan buƙatar sha'awa in ba ga yanda Allah ya iyakance ta ba ga matan aure, wanda hatta istimna'i duk ya shiga ciki, shi ma duk ba sa wannan. To wannan ya nuna tsarkaka ne, su tsarkaka ne, wato sun lizimci tsarki, saboda ita rashin tsarki da yake zuwa ta fuskar sha'awa hanya ce mummuna da ba za ta tsayar da mutum akan waje ɗaya ba, za ta kai shi ɓata ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Mummunan hanya ce, mummunan hanya ce. In ka ɗauke ta haka za ta yanzu duk waɗanda suke yin fitsarar da ake yi, ai ba wani abu ne ya kai su fitsarar ba, saboda abin da suka fara na zinan karkata ta zamanto yar kaɗan sai ta yi nisa har suka kai suna cewa ƙuduwarsu, abin koyinsu shine dabbobi. Kamar yadda na gaya muku, na ga ilani ko advert a Norway suna cewa animals are the role models that human beings need. Dabbobi su ne ƙuduwar da mutane ya kamata a ce sun samu. To ka gani shine ai sa'a sabila din, Allah yayi gaskiya. Sannan ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Azzikr ya hada dhikr bil lisan wa dhikrun bil qalb. A harshe ya zamanto cewa kullun suna mutum yana cikin ambaton Allah, kullun yana cikin ambaton Allah. A munasabat da kuma shi kuma zikiri da harshe, akwai zikiri na munasabat, kamar zikiri da ake yi a cikin sallah da a bayan sallah, da in za a shiga gida, da in za a fita daga gida, in za a shiga masallaci, in za a shiga kasuwa, In za a shiga banɗaki, in an fito daga banɗaki, in za a ci abinci, in an gama cin abinci, in za a sadu da iyali, dukkan wata munasaba akwai ambaton Allah. Wanda idan mutum yayi wannan, to Allah zai sauƙaƙe masa bin Allah. Kamar yadda wani sahabi ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shari'ar musulunci sun yi yawa a gare ni ya Rasulullah, nuna mun wani abu wanda zan ɗamfara da shi. Sai ce kada harshen ka ya guce face yana ɗanye daga ambaton Allah. To sannan kuma ambaton Allah a zuci shine ka rinka tuna Allah inda amrihi wa nahyihi, wajen umarninsa da haninsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah, waɗanda in suka aikata alfasha ko suka zalunci kawukansu sai suka tuna Allah. Shine ka tuna Allah wajen haninsa, cewa ka saba ma Allah, Allah yana ganin ka, baka ji kunyar Allah ba, Allah ya yi maka ihsani, baya so amma kuma ka je kai. To fastaghfaru li dhunubihim, sai suka nemi gafara ga zunubansu. To kaga zikirin Allah a cikin zuci kenan. Ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sunan Abi Dawud da sunan Ibn Majah, hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi da daddare sannan ya tashi matarsa suka yi sallah raka'a biyu tare jam'i, wato ta bi shi, ko shi zai bi ta ta zama limamiyar. Dan dai hadisin cewa suka yi sallah tare, al'asal shine liman yayi sallah ta bi shi, za a rubuta su a cikin azzakirin Allah kaseeran wadh-dhakirat. Kaga za su samu wannan ladan, sun shiga cikin wannan zumra. Ka duba ha gani dan kankanin aiki kawai cikin dare ka tashi kuma ka tashi matarka ku yi sallah raka'a biyu, ba ce ku yi qiyamul lailin baki ɗaya ba, raka'a biyu in kuka yi za ku samu wannan falala. Shi yasa aka ruwaito Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana tashi ya raya ƙarshen dare har sai kusan alfijir ya fito, sai ya tashi matarsa ita ma ta yi alwala sai su yi sallah tare. To ko raka'a biyu ka tashe ta, ko shafa'i da wutri ka tashe ta ku yi, in kuma za ta iya qiyamul layl din gabaki ɗaya sai ku yi tare. Amma dai yawa yawa yanzu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tashin Aisha ta qiyamul layl sai in lokacin wutri yayi, sannan sai ya ce qumi ya Aisha fa autiri, Aisha tashi ki wutri, sai ya ce mata tashi ta yi wutri. To wannan dai ya nuna yabo ga wannan. To Allah ta'ala sai ya faɗi ladan su. Kun ga sifofin nan guda 10, ya ce Allah ya tanada na'am marasa aure. To marasa aure ya za su zamanto azzakirin Allah kaseeran wadh-dhakirat, sai su sauri su aure. Amma su ma za su zama, za su samu kamar yadda zai zo maganar Ata ibn Abi Rabah wajen ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ba zan iya kiyayewa ba ko a nan ne ko a cikin Ibn Kathir ne ya faɗa ko kuma a cikin al-Adhkar ne na An-Nawawi, maganar Ata ibn Abi Rabah da ya ce duk wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar kuma ya kiyaye zikirin safa da yamma da zikirin da ake lokacin munasaba daban-daban, to nan zashi ya shiga cikin azzakirin Allah, azzakirun Allah kathiran wadh-dhakirat. Saboda haka ba ma'aurata ne kadai za su samu wannan ba. Kada ku je gida kuna kuka dan ba a yi muku aure ba, za ku shiga. To a nan Allah ya ce Allah ya tanadar musu maghfira. Maghfira ɗin nan ta zo na kira wadda yake litta'zim. Ita na kira a larabci takan zo domin girmama abu ko domin kankanta shi. To amma a nan wajen ta zo domin girmama, wato suna da wata gafara mai girma wanda ya nuna kan cewa waɗannan ayyukan mujarradunsu za su ba mu mutum gafara. Domin kaga musulunci, in mutum ya musulunta duk abin da ya aikata na da Allah zai gafarta masa. Haka imani, idan kai imani Allah zai gafarta maka abubuwa ma wanda yake baka san ma kan cewa ka nemi tuba daga gare su ba. Akwai ayyuka da mutum zai yi wanda ko bai tuba ba Allah zai gafarta masa hatta kaba'irudh dhunub, kamar yadda muka rinjayar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci yana shafe abin da ke gabansa, hijira yana shafe abin da ya gabace shi, alhajj yana shafe abin da ya gabace shi. Alhajjul mabrur, idan mutum ya alhajjul mabrur hatta alkaba'ir Allah zai yafe masa. To amma wannan ku shine, amma za a yi hajjul mabrur din, wane ne zai samu hajjul mabrur? Wane ne zai samu hajjul mabrur?
Ko a wajen layi na karɓan abinci sai ga an rushe hajjil mabrur. Eh, malam ka taka ni, malam baka gani ne, shikenan ka shiga cikin jidal. Wajen layi a ban ɗaki, duk ga sunan wannan abubuwan na fitinu, wanda sai mutum ya lizimci wannan wal khashi'ina wal khashi'at, kana cikin khushu'i kullun, to sannan la'alla la'alla wa asa ka samu alhajjul mabrur. So da aka bar ganin kan cewa wai hajjul mabrur ɗin nan da za a ce mutum ya dawo ka yomi waladatu ummuhu abu ne mai sauƙi, sai an yi mujahada. Allah ya ce sannan kuma Allah ya ce wa ajran azima, da lada mai girma. Cewar wasa'imin, na tsallake wasa'imin, da masu azumi maza da masu azumi mata, masu azumi maza da masu azumi mata. Sa'id ibn Jubair ya ce wanda duk yayi azumin watan Ramadan sannan yayi azumi uku a kowane wata ya shiga cikin wasa'imina wasa'imat. Shi azumi shine riyada, horo wanda yake taimakawa wajen karya sha'awa, yadda zai sa mutum ka samu sauƙin bin Allah. Don abin da yakan sa mutum yake ƙin bin Allah ko dai shubuhat wanda su ne karkatar tunani, ko kuma ash-shahawat, shahawaice shahawaice. To abin da yake karya ash-shubuhat ilimi, abin da yake karya ash-shahawat kuwa azumi. Azumi shine yake karyawa mutum wato soyace soyacen rai da bin son zuciya, domin yayin da mutum ya ci ya koshi sai kuma ya soma tunanin sha'awa, yayin da ya biya sha'awar ta halal sai kuma shaidan ya soma zayyana masa ta haram. Kaga mutum yana da mata huɗu amma kullun kallon matan mutane yake, wal iyadu billah. To kaga wannan maganin shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma samari wanda su ne ake ganin lokacin suke tashan sha'awa kan cewa wanda bai sami yin aure ba fa alaihi bisawm, ya lizimci azumi, fa innahu lahu wija, domin shi garkuwa kamar dandatsa ne, kamar cire sha'awan ne. To an ambace su saboda sai da shi mutum zai yi guzurin tafiya zuwa ga Allah jalla wa'ala. To wannan sifofi guda 10 ga ladan su nan sai Allah ta'ala ya ce a'adda Allah, Allah ya tanadan musu. Wato wani abu ne wanda yake Allah da kansa shine yayi tanadi. Ka ji abin da Allah shine yayi, ka san wato zaka ga girman sa da kimarsa. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina, baya kasancewa ga mumini namiji wala mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amra, idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, zabi ya kasance a gare su a cikin al'amarin nasu wanda yake sabanin umarnin Allah da manzansa. Wanda duk ya saba ma Allah da manzansa to hakika wannan ya bata bata mabayyani. Wannan ayar an ambaci cewa sababin saukarta kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Zainab bintu Jahash dan yayi mata, ya nemi ta auri a Zaid ibn Haritha, Zaid maulansa. Sai dan uwanta Abdullahi ibn Jahsh ya ce ba zai yiwu ba, ta yaya za a aura mana bawa, ta yaya za a aura mana wanda yake yantaccen bawa? Ita ko Zainab bintu Jahash Asadiya ce, daga Banu Asad take, ba Qurashiya bace amma halifar Banu Abdushams ce. Kuma uwarta mahaifiyarta Umaima yar Abdul Muttalib ce. Uwarta saboda haka kaga abokan wasa take ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mace da dan yar mace da dan namiji ne suke. Ita yar Umaima, shi kuma sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi. Dukkaninsu kakansu ɗaya Abdul Muttalib. To yin da wannan ayar ta sauka sai suka ce ba za mu saba umarnin Allah da manzansa ba, suka yadda aka yi auren. Wani sababin nuzul din kuma an ce akan wato Ummu Kulthum ce bintu Uqbah bin Abi Mu'ayth. Uqbah bin Abi Mu'ayth yana daga cikin manyan Qurayshawa da manyan wato makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin wanda suka mutu a wajen yaƙin Badr. Afwan, dangane da tarihi a karatun shekaran jiya na yi ta faɗa sa wajen biyu ko sau uku ina cewa Sa'ad ibn Mu'ad shugaban Khazraj, kuskure ne, shugaban Aus ne. Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Al-Khazraj. A ya Sa'ad Sa'ad al-Aus kun anta nasira wa ya Sa'ad Sa'ad al-Khazrajin al-Ghatarifi. Wannan gyara ne. Akwai wanda daga cikin ƴan uwa wanda yake bibiyan karatun Bayan na tuna wannan, sai kuma ga WhatsApp ɗinsa ya zo, Allah ya saka masa da alkhairi da ya tambihi akan wannan. To Allah maɗaukakin sarki, a ɗaya riwayar an ce bayan shi Zaid ya rabu da Zainab, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya nema masa auren Ummu Kulthum bintu Uqbah bin Abi Mu'ayth. To shi ma sai ita da ɗan uwanta da ya hutubar, sai suka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake neman auren. Sai aka yi maraba, aka ce ƙwarai da gaske maraba. To sai ya ce a'a, yana nema ma Zaid ne aurenta. To sai abin bai musu daɗi ba. To amma da wannan ayar ta zo, sai ya zamanto ba su da zaɓi akan abin da Allah da manzansa suka hukunta, sai suka karɓa. Wannan hukuncin ana nufin abin da Annabi Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka yanke shi ya zamanto hukunci, ba abin da ya zamanto ba a fahimci azima a ciki ba. Yanzu kamar lokacin da suke cikin halin tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, ya Bilal inzil fajdah lana, ya Bilal sauka kai mana farau farau. Sai ce ya Rasulullah inna alayka nahara, ai har yanzu akwai sauran rana, dan suna azumi ne. Sai sake cewa inzil fajdah lana, sauka kai mana farau farau. Sai ce inna alayka nahara ya Rasulullah. Har sai ana ukun tukuna da ya ce sauka kai mana, sai ya sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. A wata riwayar wa ghabati shams, idan wuni ya fuskanto daga nan daga gabas, dare ya fuskanto daga gabas, wuni ya juya baya daga nan yamma, kuma rana ta faɗi, to mai azumi ya sha ruwa, lokacin shan ruwansa yayi. Kaga ai Bilal yayi masa bai kamanta al'amarin nasa ba, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi masa bai kwaɓe shi ba, saboda Bilal bai fahimci kan cewa wannan al'amari ne wanda yake yankakke ba. Yana ganin watakila yayi aiki da asal, yana da asal, ya san cewar sai dare yayi sannan ake buɗe baki. Bai fahimci kan cewa daga rana ta faɗi ko da duhu bai game gari ba za a yi buɗe baki ba. To wannan umarnin idan qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta al'amari, ai wanda ya zamanto hukunci ne yanke, azima ne, wanda babu sauran al'amari sai biyayya. Wannan ya nuna kan cewa muminai ba mu da zaɓi wajen abin da Allah da manzansa suka hukunta. Shi yasa ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da an ba'afa isnadinsa amma ma'anarsa ta inganta. Shi yasa yana cikin hadisan arba'un an-nawawiyya, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai san ransa ya zamanto mai biyayya ga abin da nazo da shi. A ba sai an yi kiran sallah ba mana, ba sai an yi kiran sallah ba. Ina yake? Ba sai an yi kiran sallah ba, ba sai an yi ta ladanin yan mai shinkafa ba wanda zai tsara mutane. A daga zanar kuma, amma gaskiya masu aiki da agogo ko masu aiki da kalanda su rinka kula, saboda wani abu da za ku kula, ita kalanda tana faɗan lokaci. In aka ce Kano, za ta yi lissafin latitude da longitude ɗin Kano. Amma yawanci yanzu apps da ake da su kamar Miqat yana amfani da location ne, inda kake, wanda ko ina kake latitude da longitude ɗinka yana canzawa. Saboda haka zai iya zamantowa a cikin gari guda, amma lokacin shan ruwan ya zamanto daban. To idan har kana so kai itimadi akan agogo, akan kalanda, yawanci sukan ce ka ƙara minti 2 ko 3. Idan wato faɗuwar rana ne, ka ƙara minti 2 ko minti 3. Idan hudowa alfujir ne, ka rage minti 2 ko minti 3. In an ce 5 da kwata ne, ka ɗauka 5 da 12, sai lokacin ne zai fito, tunda ƙari ne ko rage, plus or minus. Amma idan ka san cewa ka gwada, in ka san cewa ka gwada da agogonka ko da app ɗinka, wata ran ka fita ka ga fitowar rana, ka ga faɗuwarta. Ba na manta ni na taɓa gwadawa da app ɗin Miqat a airport ɗin Jidda ta King Abdulaziz, da yake fili ne farfajiya. Kun san Jidda yadda take, babu duwatsu, babu bishiyoyi. In ka samu waje kamar a cikin airport, za ka ga ainihin yadda rana take faɗuwa.
Ka ga kaskon rana lokacin da yake faɗuwa, sai ya zamanto ya dace da ainihin lokacin miqat ɗin, sai ya dace da lokacin da suka sanya. To in ka gwada wannan, to sai kai itimadi akan agogonka, ko ladan bai kira sallah ba shikenan sai ka bi. Amma in ka bi ladan to kai taqlidi ne. Idan kai taqlidi, in ka san ladan din bai sanin lokaci ne, to ya halatta kai taqlidin sa. In ko ba haka ba, ya zamanto makaho ya bi makaho. Kar kai wannan. Dole ne ya zamanto kan cewar wato ladane ya zamanto suna kula da lokacin sallar da suke bi, kuma agogonsu kai ya zamanto yana gudu ko yana latti, su rinka saitinsa daidai. To kuma wannan ya nuna kan cewar baka da zaɓi ka ce kai wai ga tsarinka bayan ka ji ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kamar yanda ya faru da Abdullahi bin Umar da ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka da sa'i ɗaya ya alwala da mudu. Sai wanda daga cikin 'ya'yansa ya ce shi sa'i ɗaya ba zai ishe shi ba, shi yana da yawan gashi, shi sa'i ɗaya ba zai ishe shi ba. Ya ce ina gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kai kana cewa kai bai ishe ka ba. Ya ce ba zan sake magana da kai ba har abada. Ya ƙaurace masa saboda wannan, saboda shi yana ganin kan cewa ai tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa ba. To shi yasa in ma ka ji wani abu ya zo daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam wanda kake ganin kan cewar ya fi ƙarfin ka yi, ko baka da iko, ko sai ko zuciyarka tana wani kana samun wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarka, to ka ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ka ce mun ji umarninka ya Allah, mun bi, Allah gafararka muke nema, sai Allah ya ƙarfafa ka. Kuma kai ta la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, ita ce kalmar tsoron Allah. Amma ka ce ma ina ya za a yi a wannan zamanin, yaushe za a yi wannan, ina ai wannan an yi ne domin can wancan zamanin, ba wannan ka ninka fito na fito kana itirazi akan hukuncin Allah da manzansa. To Allah ta'ala ya ce duk wanda ya saba ma Allah da manzansa ya bata bata mabayyani. To sannan Allah ta'ala ya ce wa in taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi, ka tuna wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da kake ce ma wanda Allah yayi ni'ima a gare shi, a kansa yayi ni'ima gare shi, wato ya sanya shi ya zamanto musulmi kuma ya sanya shi ya zamanto cikin sahabbanka, shine Zaid ibn Haritha al-Kalbi, wanda mun ambaci kissarsa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matarsa Khadija ta bashi shi kuma ya yantar da shi bayan iyayensa sun zo sun mayar da sun nemi ya mayar da shi, bai mayar da shi ba, ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa tabanni, ya ce ya zamanto ɗansa, zai gaje shi, zai gaje shi tun kafin zuwan shari'a, tun kafin zuwan musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa Ummu Ayman, ku yangarsa wanda ya gada daga mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji Ummu Ayman, yar Habashiya ce, baka ce. Saboda haka Usama ya zamanto ɗanta. Usama sai ya fito mai duhu, har mutane suke ganin kan cewa ba ɗan Zaid ba ne. Sai da tukuna wajen wataran Almudlaji ya zo ya gansu suna kwance suna bacci, bargo ya riƙe su, ya ce waɗannan ƙafafuna daga junansu suke, sashinsu daga junansu yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Aisha yana murna, yana cewa baki gani ba abin da wane ya ce, saboda da ana tunanin kamar Usama ba ɗan Zaid ba ne, saboda shi Zaid yana da haske, saboda matarsa uwarsa daga kabilar Tayyi take, kuma kabilar Tayyi suna gabar a Sham. Kun san mutanen Sham masu haske ne, kamar Turawa za ka gansu. Saboda haka shi yana da haske, amma sai ga ɗansa yayi duhu. To shi Zaid ana ce masa Alhib, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa kuma Usama a ce masa Alhib ibn Alhib, masoyi ɗan masoyi. Duk wani yaƙi da za a je, in dai da Usama, to Usama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai in dai da Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa ya zamanto shine shugaba. Yace kun kasance kuna suka akan shugabancinsa. Yace wa innahu lahaliqun bil imara wa inna abahu lahaliqun bil imara. Ya cancanci shugabanci kuma mahaifinsa ma ya cancanci shugabanci. Har Aisha tana cewa da Usama yayi rai, da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mayar ya zamanto khalifansa, saboda yawan yanda yake sanya shi yana shugabanci. To shine allazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, kuma kai ma kai ni'ima a gare shi, ka yanta shi sannan ka riƙe shi, A matsayin kamar ɗa. Zaid, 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 na haɗa biyun ne ina kawo kissarsu, amma za ku fahimci wanne nake nufi. Shi Zaid shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ni'ima a gare shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya yi ni'ima a gare shi, ya ‘yantar da shi, ya kyautata masa, ya so shi, ya in ma zai nemi aure shine zai je ya nema domin sa, ya aura masa Ummu Ruman, sannan ya zo ya aura masa Zainab bintu Jahash, yana maula amma ya auri Balarabiya Asadiya, kuma waje ta fuskar ta gefen mahaifiyarta Hashimiya, amma ya aura masa, wanda yake nuna Ibn al-Qurtubi ya ce wannan ya nuna al-kafa'a, wato matsayi wajen aure da addini ne, ba da nasaba ba, ba da digiri ba, ba da kyau ba, ba da dukiya ba. Nan sai ka ga yanzu kwanaki wata mace tana da digiri ɗinta, mijinta makarancin Alkur'ani ne, amma ba shi da digiri, bai iya turancin nan ba, kuma gashi yana da abin hannunsa, kuma suna son juna, tana son sa, amma ƴan uwanta suka ce ai bai yi boko ba, kamar ki zaki aure wanda bai yi boko ba. To kafa'a ba da boko ba ne, ba da ilimi ba ne, biddin, da addini, da addini ne. To Allah ta'ala ya ce, manzo Allah ya ce wa amsik alayka zawjik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka riƙe matarka, ma'ana kakka sake ta. To kun ga wannan ba umarni ba ne, shawara ce yake bashi. Kuma daga nan malamai suka ɗauki kan cewa ba a son saki. Kun ga duk da hadisin abghadul halal talaq, abghadul halal ila Allah talaq, mafi munin, wato mafi kin halal a wajen Allah shine saki. Hadisi ne da'if, amma ma'anarsa sahihiya ce. Daga ciki wannan hadisin, daga cikin abin da yake shaida da kan cewa ba a son saki, hadisin da ke cikin Sahih Muslim na yanda cewa shaidan yana tura mabiyansa, zuriyarsa, don su batar da mutane. Wannan sai ya zo ya ce ai da na tsaya tare da shi ban bar shi ba sai da ya sha giya. Ya ce ai in ma ya sha giyar zai nemi gafara Allah ya tuba, kuma Allah ya yafe masa, ba kai ba ne. Sai wani ya zo ya ce ban tsaya da shi ba sai da ya yi zina. Ce ai ba kai komai ba, zai nemi gafara Allah ya tuba. Sai na ukun sai ya zo ya ce ni kuma da na tsaya tsakaninsa da matarsa ina kai komo sai da ya sake ta. Sai ce to zo wannan kai kai ne. Sannan sai ya sanya masa kambu a kansa akan cewa yayi abin kirki. To saboda abubuwan da suke biyo bayan barnar da ke cikin saki. To Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amsik alayka zawjak, wato ka riƙe matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, wato a cikin al'amarin sakin nata, kada ka sake ta. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, kana koyewa a cikin ranka abin da Allah mai bayyana shi ne. Shine cewar Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai saki matarsa, kuma Allah zai aura masa ita matar tasa Zainab. Allah ya sanar da shi, to yana ɓoye wannan, baya so maganar ta fito. Wa takhshan nas, kana kin abin da mutane za su faɗa, domin khashiya a nan ba tsoro bace, ba khashiya bace ta tsoro. Kalla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tsoron mutane, amma Allah ya gaya masa haka saboda laziminta. Laziminta shine kana kin abin da mutane za su ce na aibatawa da suka, cewa mutane munafukai za su ce ya auri ‘yar ɗan ruƙonsa, wanda yake a cikin al'adar jahiliya, a dokar jahiliya, a shari'ar jahiliya wadda ba a shafe ba a lokacin nan, ana ganin in ka auri ɗan matar ɗan ruƙonka kamar ka auri matar ɗan cikinka ne. To a ce ana wannan maganar, irin abin da zai kawo na shaushara, na ruɗani a cikin al'umma da mummunan tasiri akan masu raunin imani, a ce a'a, to yaya kuma sha'anin annabi zai kasance haka? Matar ɗan rukonsa ashe da take tare da shi tunanin aurenta ne, ya aka yi haka? To masu raunin imani wannan sai mummunan tasiri a kansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kin wannan abin da yake ki kenan. Saboda haka wannan ba kwaɗi aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da Allah ya ce wallahu ahaqqu an takhsha, Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoron sa. Cewa duk abin da kake gani na tanadi ba lalle ya zamanto a haka ba, na mataki da zaka ɗauka don ya tsare al'umma, tunda duk maslaha ita ce ta sanya shi yake wannan.
To kar ka duba wannan. Wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Shi yasa Aisha take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wani abu da Alkur'ani, da ya ɓoye wannan aya. Tunda abin da Allah zai yi ne, shi kuma baya yana gudun abin da mutane za su rinka faɗa, kar ya zamanto fitina a gare su. Saboda tsananin ra'afar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai bayyana ba, yana ɓoyewa tunda Allah bai umarce shi ya bayyana ba. Ai kamar auren Aisha ne. Auren Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min ke a cikin wani kyalle na siliki, sai na buɗe sai gashi a ce ke ce. Sai na ce in wannan al'amarin daga Allah yake, Allah zai zartar da shi. Amma ya gaya ma Abubakar da ya mafarkin, ya gaya ma ita Aisha, sai bayan ma an yi auren sannan yake ce mata an nuna min ke a mafarki tun kafin na aure ki. So da haka ba duk abu ne da Allah ya sanar da shi ba wanda aka umarce shi ya isar. So da haka kamar wannan ne, Allah ya sanar da shi cewa zai saki Zainab, kuma in ya saki Zainab zai aure ta, zai aurar da ita gare shi. To kuma wannan abin yana kin cewar abin ya zo ya tabbata, mutane su rinka mummunan magana, abin ya zamanto fitina. To sai Allah ta'ala ya ce falamma qada zaidun minha watara, yayin da ku yanke tambayoyi, yayin da Zaid ya gama biyan bukatarsa, wato ya sake ta, zawwajnakaha, sai muka aurar da ita gare ka. Haka Allah ta'ala ya ce, shi Allah shi ya aurar da ita gare ta. Shi yasa take cewa ina shagwaba wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ce ina da abubuwa guda uku da sauran matanka ba su da su. Kakanmu ɗaya, dukkaninmu ni da kai Abdul Muttalib ne kakanmu. Allah shi ya aurar da ni gare ka, kuma jakadan auren Jibrilu ne. Shi yasa da suka yi jayayya da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi musu alfahari da wannan. Allah ya ce zawwajnaka ha, sai muka aurar da ita gare ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi walima, aka yi gurasa da nama, musulmi sai da suka ci cikin su ya koshi a wajen wannan walima. Likai la yakuna alal mu'minina haraj, dan kada wani wato laifi ya kasance akan mu'minai fi azwaji adiyaihim, a cikin matan auren ƴaƴan rukunsu, idza qadaw minhunna watara, idan suka gama biyan buƙata tare da su, wato suka sake su, babu sauran aure a gare su. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah kuwa abin aiwatarwa ne, wato dole sai Allah yayi. Allah ya zaɓi kan cewa wannan hukuncin ba kawai wahayi za a yi a faɗi umarni ba, a ce yanzu za ku iya auren matan ƴan uwanku. A'a, sai aka sanya shi ya zamanto zai zo a aikace ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To kun gani wannan ayar ta zo ne don ta kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga abin da munafikai za su faɗa a kansa. Shi yasa ma surar ta buɗe wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum. Allah bai sanya wato ƴaƴan rukun ku su zamanto ƴaƴanku ba. Kuma sannan Allah ya biyar da wannan da ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad ba uban wani ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne. Dan ya nuna dan me isa matuƙa wajen tsare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani kwaɗi a cikin wannan ayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal bayani ne akan girman matsayinsa na kan cewar Allah bai wadata da zartar da hukuncin da kawai wahayi wanda za a karanta ba, sai ya zamanto wahayin kuma ya samu aiwatarwa a aikace da abin da ya faru akan shi man akansa sallallahu alaihi wasallam. Hada wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amin. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wani daga cikin yara wanda ɗan uwansu abokinsu ya je yayi doguwar jinya inda Allah ya masa rasuwa yau. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa. Akwai ɗan uwa wanda muke tare da shi a nan, Alhaji Musa, an kwantar da shi a asibiti, an yi masa aiki, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tayar da kafaɗinsa.
Dan uwa wanda aka sace masa mota, akwai wata baiwar Allah ta ba da gudunmawar rabin miliyan gare shi. Muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Allah kamar yadda ta yaye masa damuwarsa, Allah ya yaye mata damuwarta ta duniya da lahira. Kamar yadda ta sanya farin ciki a cikin zuciyarsa, Allah ya sanya farin ciki a cikin zuciyarta. Akwai wanda aka riƙe musu kaya, muna roƙon Allah ya kuɓutar da kayansu a gare su. Wata wadda mahaifiyarsa ita ma ba ta da lafiya, ya nemi a yi mata addu'a, muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Wani ne kuma ya rasu? Yawa, sai na'ibin Kano Alman Nazifi na Liman Dalhatu, Allah ya masa rasuwa yanzu nan kafin sallah azhar. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya kyauta bayansa, Allah ya sanya aljanna makomarsa. Allah ka yayi mana tsanani a cikin wannan al'umma, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka taimaki wannan addini, ka sanya mu a cikin masu taimakon addinin nan. Allah, halin da ake ciki na tsanani, Allah ka yaye shi. Allah, kuma waɗanda suke ƙoƙarin ciyarwa, muna roƙonka Allah ka karɓa daga gare su. Allah ka sanya wannan al'amari ya zamanto sanadiyar saukar rahama a cikin wannan al'umma. Wanda suke tallafi ga majalisai na tafsiri da karatun Alkur'ani da ambaton Allah, muna roƙonka Allah ka karɓa daga gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar saukar rahama a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka yaye mana halin tsanani a cikin wannan al'umma. Allah, masu yin garkuwa da mutane musamman a cikin jihar Kaduna da Niger da Sokoto da Zamfara da Katsina, muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Allah ka yaye wannan bala'i a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.